Kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wato shirin naku mai farin jini wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokacin na
Mafarkin Rayuwa, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni, Anti Sami.
Da kuma ni, Uncle TY. In har ba kwa mantawa, shi wannan shiri an tanade shi ne musamman domin yara, domin ya taimaka musu domin cimma burukansu na fannoni da dama a ɓangaren ilimi.
Shirin Mafarkin Rayuwa madubi ne abin duba musamman gare su yara manyan gobe domin cimma burukansu na rayuwarsu da taimakon junansu da mu'amala tsakaninsu.
A cikin shirin namu na yau muna tare da yarinya wanda a gaskiya yarinyar nan ta bani mamaki. Da Anti Sami ta tambaye ta me take so ta zama, wai sai na ji ta ce teacher, kuma tana zaune a unguwar Tudun Murtala.
Wadda aka haifa 10 ga watan Januwari 2006, wadda take so ta zama malama.
Teacher. To jama'a, sai ku biyo mu ku ga yadda tattaunawa za ta kasance da Anti Samira da Malama Fa'iza M.
Fa'iza.
Adam.
Mata, yaya sunanki?
Fa'iza M. Adam.
Yaya sunan unguwarku?
Tudun Murtala.
Wace shekara aka haife ki?
January 2006.
Zuwa yanzu shekaran ki nawa?
Shekara ta 10.
Ya sunan makarantanku?
Cidiya Islamiyya Nursery and Primary School.
Wane irin darussa ake koya muku?
Ana koya mana Maths, English, Basic Science, Health Education, Social Study da dai sauransu.
To cikin darussan wane kika fi ƙwarewa a kai?
Maths.
Maths. Ajinki nawa yanzu?
Primary 6.
Idan kika gama makaranta me kike so ki?
Da wannan so nake na zama malama.
Malamin makaranta? To ɗan rera mana waƙar makarantanku.
Arise, O compatriots, Nigeria call obey.
National anthem.
To serve our fatherland with love and strength and faith. The labor of our heroes respect shall never be in vain. To serve with heart and mind, what
Mun gode.
In freedom, peace and unity.
To mun gode, yi mana mafarkin rayuwar abin da kike so ki zama.
'Yan yara, ku je makaranta, ku yi ilimi, kusan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
'Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba. Mu yara mu tashi da ilimi zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabar haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaƙi ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba
wani ci gaba a gare ta.
'Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni kuma malama ce lallai mai natsuwa da kyawun hali. Nai ilimi na kama sana'a na zama gimbiya mai hali. Zan koyar aban albashi in yi ado da koren alli. Burina na koyar gashi Allah ya nufa na kyalli.
'Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ilimi musan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni kuma malama ce lallai mai natsuwa da kyawun hali. Nai ilimi na kama sana'a na zama gimbiya mai hali. Zan koyar abin albashi in yi ado da koren alli. Burina na koyar gashi Allah ya nufa na kyalli.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi musan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba. Mu yara mu tashi da ilimi zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabar haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaƙi ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba
wani ci gaba a gare ta.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni kuma malama ce lallai mai natsuwa da kyawun hali. Nai ilimi na kama sana'a na zama gimbiya mai hali. Zan koyar abin albashi in yi ado da koren alli. Burina na koyar gashi Allah ya nufa na kyalli.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba. Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni kuma malama ce lallai mai natsuwa da kyawun hali. Nai ilimi na kama sana'a na zama gimbiya mai hali. Zan koyar abin albashi in yi ado da koren alli. Burina na koyar gashi Allah ya nufa na kyalli.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Masha Allah, masu kallon mu da yara da suke gaban TV, kun ga yadda hirar mu ta kasance tare da Malama Fa'iza. Gaskiya hira ta burge ni, don Malama Fa'iza yadda ta zaɓi cewa tana so ta zama tica. Kun ga yadda hirar ta kasance. Tica wani abu ne mai kyau, don idan ba da malamin makaranta ba, ai karatu ma ba zai yi ba. Tun farko yara na yara suna ƙanana, malaman makaranta su suke koya musu abin da ya kamata su zama a rayuwa. In ba malamin makaranta babu ci gaban al'umma. Don haka masu kallo, ku biyo mu.
Ni sunana Santa Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa
domin cimma burinmu gaba da yardar Allah. Mafarkin Rayuwa.
To wace gudunmawa kike so ki ba al'umma?
Ina so in taimaka talaka in ba su ilimi.
Idan burinki ya cika, me kike so ki fara yi a rayuwarki?
So nake na gina makaranta.
Ƙannenki nawa kuma yayinki nawa?
Ban da ƙanne, yayan na takwas.
Kina da ƙawaye?
Mm.
To ƙawayenki nawa?
Da Iman, da Maisun, da Khadija.
Wane irin wasa kuke yi da su?
Mun dawo daga makaranta, mun ci abinci, mun huta, muna ɗauko littafin mu mai ta tilawa abin da aka mana a makaranta.
To wane irin wasa kika fi so?
Na fi son tango.
Temmo?
Mm.
Wane irin taimako kike ba iyayenki?
Ina taya su wanke-wanke, ina taya su gyaran ɗaki, ina musu shara.
To wane irin gudunmawa kike ba ma yayyinki?
Ina taya su aiki, ina taya su shara, ina taya su wanki.
A cikin primary colors guda huɗu, yellow da blue, green da red, wane kika fi so?
Yellow.
Yellow. To me isa kika zaɓi yellow?
Saboda kalar tana burge ni, tana bani sha'awa.
To jimlar Mafarkin Rayuwa yana da haruffa guda 14. Ɗauki harafi ɗaya ki kawo mana sunayen abubuwan da ya fara da shi.
K.
To wannan mene?
K.
Ke ce wannan? To kawo mana harafin da ya fara da K.
Akwai keke, akwai kaka, akwai kasuwa.
Fa'iza M. Adam. Ina da sha'awar zuwa makaranta a koda yaushe, hakan yasa nake gaggawa karyawa domin zuwa makaranta, cewar Fa'iza. Fa'iza na mai da hankali wurin ayyukan makaranta tare da bibiyar darasin da ya gabata a cikin aji, musamman darasin lissafi, Turanci, Kur'ani da hadisi. Duk da ƙarancin malamai da suke fama da shi a makaranta, kaɗan da suke da suna ƙoƙarin koyar da yara muhimman abubuwa da suka ƙunshi ilimin kimiyya da fasaha. Fa'iza ba ta wasa lokacin da malaminsu yake koyar da su, tana samun nutsuwa tare da mai da hankali a cikin aji. Hakan ya ba ta dama na zama ta ɗaya a lokacin jarrabawa. Ilimi garkuwar ɗan adam, idan ka sami ilimi ka ci ribar rayuwarka.
Allah ya yi da nufi mafarkin rayuwarki ya tabbata na zama malamar makaranta. Ilimi mabuɗin rayuwa, dole sai ka je makaranta za ka samu damar cikar burinka na zama abin da kake so ka zama a rayuwa. Yara yara a je makaranta. Barkanmu da jimirin kallo da kuma saurare a cikin wannan shiri naku na Mafarkin Rayuwa. Kun ga dai yanda muka bi wannan yarinya Fa'iza har makaranta. Allah da ikonsa, makarantar ma da take makarantar Islamiyya ce, kuma kun ga yadda take ƙoƙari, take jajircewa, musamman ɓangaren lissafi, Turanci, Arabiya da dai sauransu da dama. Yana da kyau mu samu malaman makaranta a cikin al'umma, domin malami shine ƙashin bayan kowace irin al'umma. Shi likita da yake takama likita ne, sai da malami ya koya mai. Injiniya sai da malami ya koya mai. Kai, duk wani abu da kake tunanin ka koya, to malami fa shi ya koya ma. Dole ne a sara wa malamai, musamman ma mata, wanda za su iya shiga ko da gidaje ne na cikin matan aure, su ma su koya musu abin da suka koyo. Jama'a, ku biyo mu mu gangara cikin shirin Mafarkin Rayuwa.
Ni sunana Sani Tamim Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Domin cimma burinmu gaba da yardar Allah. Mafarkin Rayuwa.
To menene tsafta?
Tsafta ita ce ka tsaftace muhallinka, ka tsaftace wajen kwananka.
Wace shawara za ki ba wa yara?
Ina ba yara shawara su dinga jin maganar iyayensu kuma su mai da hankali akan karatu.
Wane irin kayan sawa kika fi sha'awar sawa?
Na fi son shadda.
Wane irin abinci kika fi so?
Fried rice.
Fried rice. To ki gaishe mana da mutane biyar.
Ina gaida mamana da babana, ina gaida Iman, ina gaida Zainab, ina gaida Aunt Maryam, ina gaida Baby.
To tafawa kanki da kanki.
Zaman lumana yana da daɗi, farin cikin raina. Gida na zauna ina nishaɗi cikin iyalina.
Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da son ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne. Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da son ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne.
Matambayi bai bata a hanya bai duhun kai ba. Zaman lumana yana da riba, mu ƙaurace gaba. Da kan mu dai ne bana daban, ga mu dai gaban gaba. Ku zo mu duba mi nazari gun samu iyali ne.
Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da son ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne. Farin ciki walwala idan har kuka ga sun samu. Zama na lafiya ya yi tasiri a tsakaninmu. Silar haɗin kai kuma ki dole zai yi shakkar mu. Mu samu lamba irin ta girma, halin mu yayi zane. Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da son ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne. Ina ku launi a rayuwa min yi maganin gashi. Mu ɗau zumunci kaman da baka kamar zubin dashi.
Muka zauna guri.
Cikin ku sai ku kira ni yar auta. Duk mai shirin ya taɓa ni to ku faɗa da kowa ne. Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da su ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne. Fili da ɓoyi masa a rai rabu ne abin tsoro. Ni gaskiya za ta samu haska ko da cikin taro.
Da kwarjini mai kawar da shakka a dinga sauraro. Da gaske kuka na kurciya ya zamo jawabi ne.
Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da su ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne.
Zaman lumana yana da daɗi, farin cikin raina. Gida na zauna ina nishaɗi cikin iyalina.
Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da su ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne. Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da su ƙauna. Babu lafiya ko cikin iyali
To, shirin Mafarkin Rayuwa dai kuke kallo a daidai wannan lokaci. Jama'a sun ce laifin daɗi ƙarewa, amma fa kada ku manta, a kullum burinmu a cikin wannan shirin shine taimakawa yara domin su ƙware, domin dogaro da kansu gobe da idda Allah.
Ƙarewa. Yara, yara, yara su ne manyan gobe. Don haka al'umma a taimaka mawa yara domin su sami ilimi. Ilimi shine jagoran komai a rayuwa.
Bayan al'umma, da kai da kai da kai da kai da kai da kai, duk sai kun taimaka musu domin cimma burinsu. Kuma idan ka taimaka musu, tabbas za su dawo su taimake ka.
Gaskiya ne.
Duka duka jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka yi uzuri wannan shirin ya zo gare ku rangadadadas, musamman Blue Sound Entertainment.
Da ni Anti Samira nake naɗe wannan tabarman shirin nake cewa mu haɗu a mako na gaba.
Ni kaina ba abin da a baya ban Uncle Tiwa nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon wani shiri rangadadadas. Don haka
Na
Mafarkin
Rayuwa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.